أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
بارك الله فيك وفينا.
آمين.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mana wannan dare mai albarka. Muna daren Lahadi, 19 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1448, domin ci gaba da karatu a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Qasas, inda za mu tashi aya ta 71. Muna roƙon Allah Ta'ala ya shayar da mu ruwa masu albarka. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Jami'an tsaro Allah ya kare mu da su duk inda suke, ya rabbal alamin. Allah Ta'ala ya kare mu na matasanmu da iyayenmu. Allah Ta'ala ya zamnar da ƙasar mu lahiya, ya kama ma shugabanninmu, ya arzuta su da adalci da yin gaskiya.
Amin.
Allah Ta'ala yana cewa: qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Ubangiji Ta'ala yana nuna mana shi kaɗai ya dace mu bauta.
Idan mun fahimci waɗannan ayoyi, to wajibi ne mu kaɗaita Allah da bauta. Allah ta'ala ya ce, kul, ka ce, a ra'aitu, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmada, idan Allah ya sanya muku dare da'iman wanda bai yankewa, yakan ɗorewa akan juna, wanda la nahara ba'da, babu ini bayan daren. Allah ta'ala ya ce, shin akwai wanda ya isa ya zo muku da ini? Babu shi. To Allah ta'ala da ya samu na dare da ini suna canza juna, ashe shi kaɗai ya fi dacewa mu mai da lamurranmu gare sa. Babu wani wanda ya isa idan Allah Maɗaukakin sarki ya dawwamar da dare dindindin ya ce matsayinsa na waliyi ko na malami ya zo muna da sahi, wallahi babu shi. Ubangiji ta'ala ya ce, man ilahun ghairullah, wane ne wani Allah? Duk allolin da ake bauta na ƙarya, Allah ɗaya ne na gaskiya. Shine mai dare, mai rana, mai kashewa, mai rayarwa, mai azurtawa, mai talantarwa, mai badawa, mai hanawa, shi ake ce ma Allah. Ya ce, man ilahun ghairullah ya atikum bidiya, shin akwai wani Allah da zai zo muku da haske? Saboda laili duhu ne. Akwai jama'a, ina masu bautan gumaka da kayan gida da bokaye? Allah na tambayar ku. Mu mun riga mun sallama, mun san Allah kaɗai ke juya lamurransa. Mu bayi ne na Allah, ba mu da wani abun bauta in ba shi ba. Allah ka tabbatar da mu akan bautanka. Ubangiji ta'ala ce, afala tasma'u? Waɗanda ake ma tambaya, Allah ce, ba ku ji ne? Ya ku bokaye, ba ku da hankali ne? Ba ku jin tambayar da Allah ya ce a yi muku? Ku tambayi aljannun da kuke tsoro, idan yau dare ya dawwama dindindin, rana ta ki bullowa, za ka iya kamuna rana? Ina malam mai gobe da nisa, mai hana rana hitowa? Ƙarya ne, ƙarya ne, sihiri ne kawai. In an sihirce idonka sai ka ga rana ta ƙi hitowa, amma wurin waɗanda sihirin bai kama ba, rana ta kai tsaka. Sihiri ne ka ci abinci a kame shi ga makoshi, wanda ba a yi masu sihiri tuwo sabka yake. Ba iko ne ba, wani dama ne da Allah ya jarrabe su da shi, ba wani iko ne ba, sihiri bai dawwama. To Ubangiji ta'ala ya ci gaba da tambaya hallau, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Tambaya ta biyu, idan Allah ya sanya ini dindindin, ƙarhe 6, ƙarhe 7 na maraice, ƙarhe 8, a'a, rana na can sama, 11 minuit shiru, rana ta ƙi waɗuwa, kuma ana azumi. Ai dole a sha ruwa ko? Tunda agogo ya nuna mun wuce. Wallahi Allah na da dama, yana da ayoyin da su kaɗai sun isa kowa ya musulunta. Kafircin da kuke ga ana yi, Allah ne ya yi nuhin haka. Allah ne ya nufi kafiri da kafirci. Gakka wahal da kanka wurin dole ka fahimtar da shi Allah. Allah bai so shi da haka ba. In Allah ya so, duk duniya kowa ba a samu kafiri. Yanzu in mun yi barci, a tashi 8 heures cikin duhu, 9 heures cikin duhu, midi za ka fara jin appel. Tun azahar ba ta yi ba za a cika masallatai. Wataƙila bokayen su ne sahu na farko. Wallahi malam, Allah gai ya jarrabe mu. Ku je ƙasashen da ake girgizar ƙasa ku ga bautan Allah tukuru. Sunna ce ta kahirran farko, in sun shiga tsaka mai wuya Allah kaɗai suke kira. To Allah ta'ala ya ce, ku bani labari idan Allah ya sanya ini dindindin, man ilahun gairullah, wane ne wani Allah, ya atikum bilayl, wanda zai zo muku da duhu da dare, taskununa fi, wanda za ku samu ku natsu, ku yi barci, ku huta. Allah ta'ala ya ce, afala taqilu, afala tubsiru, shin ba ku gani ne? Allahu akbar. Dare ni'ima ne, haka za ini ni'ima ne.
Wanda ba mai tasarrufi cikinsu in ba Allah ba. Dan shi aya ta gaba Allah ya bayyana haka ƙarara, Allah ya ce wa min rahmatihi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min rahmatihi lakum, yana cikin rahamar da Allah ya yi muku, ja'ala lakumul laila wan nahar, Allah ya sanya muku dare da kuma ini, litaskunu fihi, dan ku natsu cikin dare, ku je ku huta, ku samu natsuwa. Allahu akbar. Walitabtagu min fadli, idan safe ya waye sai ku hita ku je neman halal. Dan kasuwa yayi kasuwa, manomi yayi noma, mai karatu ya je makaranta. Kowane lokaci da Allah yayi akwai hikima ciki jama'a. Ini na da hikimarsa, haka dare na da hikimarsa. Abu biyu ya kamata mu ɗauka cikinsu. Na farko, mu ɗauki wa'azi cikin juyawa na ini da dare. Babban wa'azin shine mun kusa mutuwa. Babban wa'azi da ke cikin akun a tashi. Jama'a, a ce ku zo ku je Abuja da ƙafa ku tashi Yamai, in dai ba ku gajiya ku kwan ku tashi, wallahi sai kun ga Abuja. To duk lokacin da an kace shekara 60 an ka rubuta ma, a kwan a tashi sai ka samu kanka 60 cicif. In 60 ta yi kuma sai ina? Sai wurin Allah. Inda kaɗan ne sun ka shirya ma komawa ga Allah. Kaɗan ne waɗanda suke tanada yaushe za mu koma wurin Allah. Shin muna tambayar juna yaushe ne tahiyar? Ina? Wurin Allah mai. A to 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 ba mu tashi ba. Haka za mu cewa ko ba haka ba? Ka kira alo assalamu, yaushe ne tahiyar mu? Ina? Wurin Allah man. A dan Allah bari wannan magana. Mun san muna tafiya amma ba yanzu ba. To lokacin da za ta zo ba shiri. Aya ta farko kenan. Sannan abu na biyu, mu gode ma ni'imar da Allah ya mana. Saboda in rana ta hito akwai abubuwa da yawa wanda cimaka za su umfana da wannan. Akwai sinadarai da yawa da rana take hitowa da shi. Yanzu manomi in haci ya kai haci, baya son a ce kullum ana ruwa. Wanda bai sani zai ce Allah ya kawo ruwa, ce a'a bari bari ba sai sun sha zahin rana lokacin haci zai nina. Kaga ranar tana da amfaninta. In ba a yi noma ana cin abinci? To Ubangiji subhanahu wataala a suratu Ali Imran Allah ya gaya muna ayoyi ne daga cikin ayoyinsa wanda masu hankali ya kamata su mai da hankali akai su lura. Ubangiji ta'ala ya ce,
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi da dare tsakiyar dare zai nafila, yakan sa asuwaci a bakinsa ya ɗaga kai sama yana karanta waɗannan ayoyi. Annabi ya ce musiba ta tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi bai lura da abun da Allah yake nufi a ciki ba.
Allahu akbar.
Na daga cikin ayoyinmu ikhtilaful layli wan nahar. Ku zamna shuru, wai shekara ta nawa? Ashe tahiya ta yi nisa.
Allahu akbar.
To me ya kamata in yi tunda tahiya ta yi nisa in gyara? Shekaru na nisa, ɓanna kuma tana ƙaruwa. Shekarun ɗan adam na ƙaruwa, ɗan adam kuma yana neman mazamni a duniya. Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi fa Cikin halittar sammai da ƙasai da girmansu, amma ba ga kowa ba, li ulil albab, ga masu hankali. Allah ce su ne masu ambaton Allah, ba masu bugun gaba ba. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Duk inda suke suna tuna Allah. Zikiri ba dole na harshe ba, babban zikiri shine na kalba, na zuciya. Duk inda kake kana tuna Allah shine babban zikirin da yake kowane zikiri.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allah ce cikin saɓanin dare da ini da halittun da Allah ya cikin sammai akwai abun lura ga masu tsoronsa. Mu rinka tunawa, mu rinka ziyarar wuraren da za mu tuna makomarmu don mu rage ɓannarmu. Kaga likita, hospital kenan, mu rinka zuwa. Yanzu mu muna nan, wani na can yana da dama, lahiyar shi lau, amma yana ga bai iya zama. Sai radda ya kwanta, ka san in mutum ya kai gargada, dubara zai yi, shi a tunaninsa zai ma Allah dubara. Ha in yi lahiya, ha in yi lahiya. Samdi ko tun la'asar ina cikin masallaci, ƙwarya yake kuma. Allah ya bashi lahiya watanni da dama yana nan zamne. Ɗan adam, ga dama Allah ya baka, inda za ka zo Allah ya ce ya yarda da kai, sai kai ta wasa. Kai wasa da damar sai radda ta kubce. To inda mai gaskiyan ne shi tunani kawai sai yanzu an fara karatu ban nan, Allah ya ce mala'iku ku rubuta ladar da za a ba masu karatu. Dama shi mai gaskiya ne, inda yana da lahiya yana nan. To shi wanga ya samu dama da yawa, damammaki, yanzu wai dubara ake ma Allah, in na samu lahiya sha Allah. Sahu na farko, astaghfir, astaghfir, astaghfir. Marasa lahiya yana tsoron dare, kowa ya yi kwana shi kadai, ya yi amai shi kadai, gardamala da ya gaji. In ya ji makwabci ya gangara, ya tashi ya yi ta kuka, ya tuna duk saƙon Allah da ya yi, ya tuna bai iya Ƙur'ani ba, bai son sunna, kuma ga wani ya tafi, kuma grand family, an ja shi da tarko an kai shi gidan gawawwaci. Da gidanka ba a bari ka kwanta cikin mutane wa yanzu kai mor ne. Allahu akbar. Dan adam, ka gina gida ka mutu a ce wallahi bai kwana gida ka, ko kai shi ina wurin abokan shi. Allahu akbar. A aje ka cikin gawo, kowa bai magana, kowa ta kan shi yake. To wallahi mun so ba mu so ba mutuwa za mu.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Allah ce shin ba su tunani halittar da mun kai na jikinsu? Jama'a, ba mu da ƙarfi wa rauni gare mu wallahi. Dibo in ɗan adam masassarar ga fali, in ka iske mutum sai ka tausaya mai. Duk ƙarhin da yake takama da shi, kaji yana ce a ƙara bargo. Wani ƙato da shi yana lahiya, wai ɗan adam ne wanda bai shin Allah ya ce. Yau gashi tun bai je wurin Allah ba, bai iyawa. Ga ruwa da Allah ku bari, ku bari, ku bari. Ah, sha ruwa ma ta da Allah ba ruwa ba kai. Ya koma kira doktor. A'a, doktor bai iya mai doka wallahi. Kai ɗan adam, inda muna filmin kanmu lokacin bamu da lahiya, mu rinka diba mu tausaya ma kanmu. Wallahi da wani irin girman kai, wala Allah mu rage shi. Ka ce baban wani kaga abin da kai duk ban sani ba, ka san marasa lahiya bai da hankali. To ka samu hankali mana. Da halittun da Allah ya cikin sammai da ƙasai, Allah ya ce suna da ajali fa, suna da lokaci musamman wanda za a shahe kowa da ke cikinsu. Amma yawancin mutane Allah ya ce sun kafirce ma haɗuwanmu, ba su yarda da za su zo wurinmu ba.
To jama'a, mu ɗauki wa'azi cikin ini da dare. Tunda Allah ya gaya muna ba wani boka, ba wani Allah da ya isa ya zo muna da haske ko da duhu sai shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi, dan ku natsu in dare yayi shuru kowa ya mutu. Allahu akbar. Ganin damar Allah sai ya ce to a tadda wani, a tadda wani, a tadda wani, ce mala'ika shi wanga daga nan a kai shi, an tahi da rai. Ba ce kai wani an yi kiran sallah baka tashi ba, to lahiya wani, a kama hannu ya maido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya mun kai hira jiya jiya, ga vocal kin shi na ƙarshe da ya cikin duniya. Shikenan daga kwana sai barzakh, an zo rendezvous kuma babu aiki. Subhanallah. Safahata ga sunan kata lokaci ya yi aiki yawa. To Ubangiji ta'ala ya yi muna dare litaskunu fihi, haka cikin ini wa litabtagu min fadli wa la'allakum tashkurun. Kun ga ƙarshe aya Allah ya ce tsammanin za ku gode ma Allah, ku bauta ma Allah tukuru a ini da dare wurin neman halal, ga ku haɗa haram da halal. Ku nemi halal kaɗai, ku gode ma Allah bisa halal. Ga ku damu da wani yana da arziki ana mutunta shi, dan yau arziki shine mutunci. In baka da kuɗi kowa bai son ka yau wanga duniya. To ga ku damu da wannan, bari Allah ya so ka, mutane duk su bijire ma, za ka samu nasara a wurin Allah. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Na'am.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma yunadihim, ranar kiyama, ranar da za a yi kiran bokaye da mabiyansu, fa yaqulu, a ce aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina allolin da kun ka tara ni da su, ku kira su. Jama'a, wani zai ce shi Allah ne a ranar kiyama? Allah zai ce a tambaye su aina shuraka'i, ina waɗanda kun ka tara ni da su, kun ka ce kun ce su kun ce Allah, to yau ku zaɓi ɗai. Gakka bari wai a ce malam mun ce ku mun ce Allah, in ba ku nan babu rayuwa, ce ƙarya kuka yi, ni ma mutuwa za in nan mutu, mutuwa za ku yi bayana. Malam na rashin lahiya, malam na ciwo, malam na yunwa, malam na mutuwa, balle boka. Allah shine alhayyul lazi la yamutu, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Babu zancen gyangyaɗi balle barci, Allah bai gajiya. Allahu akbar. Kaga sama su bakwai ne, ko ba a ce ma suna da nauyi, ka san suna da nauyi. Waye isa ya riƙe sama? Ba Allah ne ke riƙe da ita ba? In ya ga dama zai ce kawai ta kubto. Allahu akbar. Da za ka ga gayar ma da duwatsu na ta rab rab, ce lahiya. Yanzu za a koma ga Allah, amma Allah ya riƙe ta. Ƙasa kan yawo, ka tuka Benz, ka danna, ka yi abin da ka gani, tana shirin ka wallahi, bim bim, sai ka ce ka ga inda ka yi bim bim, ka yi ta kuka, wallahi ni na aza ko kawai shakata, a babu shakata, zo a mace ka. E inda kake takama dan saboda ɗan tisin kenzimil, kamar hira ɗan adam dai wai tisi rakka wai metar kenzimil wa metar wal 30 mil ba ka iya sayan shi, ƙarya kake. Muna da ƙauyenci jama'a. Allah ya tausaya muna. Allah ta'ala ya ce aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina abubuwan da kun ka tara ni da su waɗanda kuke rayawa kuna bugun gaba su ma alloli ne, ba su ba da amsa. Allah ce wa naza'na min kulli umma, za mu halarto cikin kowace al'umma shahidan, za mu halarto da mashaidi, ai nabiyuha, kowace al'umma annabinta shine shahidan, mai shaida. Kamar yadda bayani ya gabata wancan mako, tun daga annabi Nuhu, Allah ya tambaye sai ce na yi musu wa'azi, Allah ce kun ga Nuhu? Su ce ba mu gan shi ba. Hudu ka yi wa'azi, na yi wa'azi. Jama'a kun ga Hudu? Ba mu gansa ba. Lutu ka yi wa'azi, na yi wa'azi. Ku ba ku ji wa'azin? Ce ba mu ga Lutu ba. An gama da annaba a ce to ku ina shaidunku? A kotun Allah ma sai an kawo shaida, balle kotu. Kuma Allah ya sani, ba bai sani ne ba. Duk waɗannan al'ummomi za su ce al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu ita za ta yi muna shaida, saboda Qur'ani shamil ne, ya haɗa labarin duk annabawa. Sai a kira manyan allaramomi, sahabban manzon Allah, wanda Allah ya ba su harda, sai ta shayo ayoyi, ce kai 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 kai, ashe akwai ayoyi. Ce kai, Nuhu ma shekara 50,000 yana muku wa'azi. To waye ba ku labari? Ku da ba ko 100 ba ku yi cikin rayuwarku, su ma suna da labarin. Wai wata tsohuwa ce Nuhu ya ce ta kusa mutuwa, wurin shekara 700 ba, tana kuka an ce ta kusa mutuwa. Ka san tsohi ba su san mutuwa, kuma sun san sun kusa da gana ba. A ɗarma kuɗi cikin tsumma, a sa can cikin hilo, a yi rami a ajiye tsohuwa, hiddo mu ce ga jikokin nan. Duk gudun mutuwa malam. Sai Nuhu ya ce mata akwai wata al'umma wanda mai yawan shekara cikinta 70 ne. Ta ce 70? Shekara 70, kuma suna samun damar su yi banna, su yi wasa a ciki. Ta ce inda ni na samu kaina cikinsu, daga ɗakina sai ibada. 70 ai ba komi ne ba. Mu 'yan 70, 'yan bayan magariba. Ka san kasat da akwai bandir zaren nan da an kai balan shu kake shi ko? To mu ne cikin shu ya kusa kaf ya tsaya. Duk wanda ya san waɗannan kasat, in wa'azin ya ƙare, dan ba waƙa ba, to in an kai ga hori sai ka ji shu ce, to kasat kin ya ka a juya shi. To mu cikin shukin nan muke, mun hi kowa son duniya kuma. Ɗan shekara 60, 70, da kyat mai kai 60. Yanzu nan zuwa shekara 40 mai 60 ma sai an gita nuna shi ya tsuwa ƙwarai. Da kuma 'yan shekara 80 da 10, 103 ce, 120 cikin wagga al'umma ana ta ragewa ne. Yanzu kan ka kai karantan duka ka lalace. Déjà problème da souci da talauci da gwagwarmaya. Ka tashi ‘yan muwa, ka tashi kai wata guda babu kari cikin rayuwarka, babu kari sam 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 sam. Allah ya tausaya muna. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa naza'ana min kulli ummatin bi shahid. Za mu zo da kowace, ma'ana kowace al'umma za mu halarto mai shaida. Qul hatu burhanakum, sai a ce to ku zo da dalilanku, ku ka hujjojinku da yasa ku bijire ma dokokin Allah. Malam, fa'alimu annal haqqa lillah. Lokacin nan za su tabbatar hujja tabbatacciya ga Allah take. Alhaqqu lillah, lahul haqq wa lahul mulku. Za su gane wallahi gaskiya ba mai gaskiya in ba Allah ba subhanahu wataala. Kenan mu yi ƙoƙari mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ya ce duk kirkire-kirkiren ƙaryayyaki da sun ka kirkira, sun ka jingina su ce Allah yana da ɗa ko yana da aboki, ga baki ɗaya ƙaryayyakin nan sun ɓace musu. Ran nan babu zancen ƙarya. Baki bai da damar yayi ƙarya, dan Allah na ce imunu shuru, hannu i magana, kunnuwa su yi magana. Allah ya tausaya muna. Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labarin wani daga cikin bawansa wanda ya bishire masa. Kowa ya buɗe kunnensa, ina ganin matasa masu albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Akwai 'yan kasuwa cikinku, akwai 'yan jami'a cikinku, akwai kaza. Muna sa rai zuwa gaba za ku samu arziki fa, insha Allah. To amma gak ku bari arzikin nan ya mantar da ku bautan Allah. Ubangiji ta'ala ya ce inna Qaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة.
إذ قال له قومه لا تفرح.
Na'am.
إن الله لا يحب الفرحين.
Allah ta'ala ya ce inna ƙaruna, lalle ƙaruna sunan mutum ne, gakka kuskura ka sama ɗanka sunan ƙaruna, gakka kuskura, dan gakka ji an ce sunan mutum ne ba na ƙwarai ne ba, gakka sa ƙaruna. Babban mai arziki ne amma ya bijire ma Allah. Kana min qaumi Musa, ya kasance cikin jama'ar Musa, an ce ɗan ammin Musa ne. Fa baga alai, yayi tawaye, yayi girman kai. Malam, Allah ya jarrabe sa da fulus, da yana talakawa bautan Allah yake. Eh, akwai wanda kuɗi ke bayyana shi asalin wane ne. Kuɗi ba su ɓata mutum ko mulki, a suna hito da abun da can da talauci ya lulluɓe ya ɓoye. Wani mugun talaka ne, zaman da kuke na shuru talauci ne. Wallahi da ya samu za ku gane shi wane ne. Allah gakka samu cikinsu. Yayi tawaye, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa baga alaihim wa atainahu minal kunuzi. Allah ya ce mun bashi taskoci, kunuz minal amwal, mun bashi taskoci na dukiya, arziki kala kala. Ma inna mafatihahu, wanda makullan wannan dukiya, makulli kawai, mafati, kiluluwa na taskokin ƙaruna. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, jama'a masu ƙarhi. To waɗannan mafati, makullai, kiluluwa na arziki, magazan magazan da Allah ya ba ƙaruna na arziki, waɗansu ce wannan jama'a sun kai adadin mutum 40. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala cikin tafsirinsa ya ce mafatihi na taskokin ƙaruna sai an ɗauko alfadari ɗai bayan ɗai har 40, kiluluwa kawai za a ɗora musu, kile kawai, ba wai arzikin ba, a kile kile na gidaje, na taskoki na arziki kala kala, alfadari 40. Shine Allah ya ce da ket wakatta 40, da ket katta su ɗauki waɗannan kiluluwa. To kai mai ɗan Benz, kai mai ɗan wai RAV4, ka san mu da mun samu mota kalas, da mun samu moto sabo a fashi, wai hashafa ma ake diba a ce tana zub da ruwa, lahiya ta yi mai yawa. Malam, ka samu lahiya yayi a fashe samu lahiya, lahiyar ka kuma shine bautan Allah. Allah ya tausaya muna, ya hidda muna ƙauyanci cikin rayuwa. Wani gida guda Allah ya mallaka mai, saboda ya gina gida guda zai girman kai, duk unguwa bai kallon kowa. Ya yi rambalaji, laterite na sama, ruwa su zo su canye makwabta, shezi na sama, ya hito yana hararansu. Gidan gida guda. To shi ƙaruna taskoki mafatihi kawai na magazankin shi, Allah ya ce da kyatkatta ke iya ɗaukar su. Subhanallah. Wallahi Allah ya ba masu arziki arziki. To wani arzikin jarrabawa ce, wani arzikin kuma ni'ima ne. Annabi ya ce madalla da arziki na halal a hannun mutunan ƙwarai. Mutunan ƙwarai duk abun da ya shigo hannunsa za a kyautata mai zato zai sa su cikin hanyar Allah. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, hadisi wanda Imam Tirmidhi ya fitar a cikin Jami, Abi Kabshat al-Anmari radiyallahu anhu ya ce annabi ya ce duniya ta mutum huɗu ce, mutum biyu 'yan aljanna, biyun kuma 'yan huta. Mutum na farko ɗan aljanna, annabi ya ce mutum ne wanda Allah ya bashi ilimi na tauhidi, ya san Allah, sai Allah ya bashi kuɗi. Ya san Allah cikin kuɗinsa, bai da girman kai, ya san ba dubara ce, ba wayo ba, ba iyawa ba, Allah ne ya jarrabe sa. Yakan hidda zakka lokacin hiddawa, yakan sada zumunta. Annabi ya ce ya yi kowa cikin duniya. Malam, an Allah ya baka ilimin addini da kuɗi, malam, ka yi kowa sanin Allah. To kankace a kawo sadaka ba kai za ka yi ba? To akwai waɗanda Allah ya ba su wannan. Mu ƙasashen Afirka ba a yawaita samun almajirai ko malumai masu irin waɗannan kuɗaɗe ba, in ba yanzu shekarun baya da malumai da ɗalibai sun kawo shiga sana'a. Mu Afirka da kawai in an ce malam ne an bar shi kawai ya zamna. Sai wani ya tsohuwar da wata rigar shi ta shekara 50 ya turo mu malam.
To yanzu kun ga malumai sun canza ko? To dan shi kuma jahilai suke ka yanzu babu malumai. Wai malami da mota, inna lillahi, kai duniya ta tashi. Malumma sun fara son duniya. Wai shi ya azab jaki ne na malam. Ana shirin malam ya zo kutuba, ya zo bisa jaki. A ce Allahu akbar, magadan annabawa. Jama'a, an wuce lokacin nan fa. Eh, an wuce lokacin. V8 ya kamata liman ya zo, sanyi na tashi. Garde corps su buɗe mai. Ai dole ɗiya musu ce ni ma in na girma liman zanzan, ko ba haka ba? Amma liman saman jaki, mamu sabab V8. A yaro in ka ci in ka girma ka zama malam, zai yi ma kuka. Zai yi ma kuka mana. To je ƙasashen Larabawa ka iske a ce wanga imam ne, khatib, kaga gidajensu. Darul Aitam, a ce liman ne yana da marayu 40 wanda ke ƙarƙashin shi. Kaga ni'ima ko? Ga irin Annabi Dawud alaihi salam, ga irin Annabi Sulaiman, Allah ya ba su duniya kuma ya ba su lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Walla duk mai sauraren addini, to in ya samu dukiya bai shin wahala ba da dukiyar hanyar Allah. Wani bai taɓa gajiya ba, da an ce aikin Allah ya tashi bai kosa, bai kosawa, bai gajiya, bai wasawa, saboda ya san ajiya ce. Jama'a, yi ma Allah, yi ma kanka ne. Ranar da zaka buƙace ta rana ce mai girma. Mutum na biyu, in ji manzon Allah, to shi faƙiri ne, talaka ne, amma fa huwa bi niyyatihi lahu niyya khalisa sadiqa. Talakawa musa niyya kyakkyawa. Annabi ya ce saboda kyakkyawan niyyansa, da ya wuce ya ga masallaci misali, sai ya ce Allah, Allah ka nuna mini ni ma babba ma zan ginawa. Kun ba da ƙarya ce ba. Annabi ya ce su da wanda ya gina masallacin ladar su ɗaya wurin Allah. Shi kullum tunanin shi ka da ma a ce ina da kuɗi, da gidajen ga duka na gina ma marayun ga, in ɗauko maluma ai ta karantar da su, in ɗauko masu iya aikin hannu su koya musu aikin hannu. Niyyan nan za a bashi ladar. To waɗanga annabi ya ce su ne 'yan aljanna. To 'yan hutan oga kenan, ga kuɗi ga jahilci. Ƙaruna shi ne shafikinsu. Ƙaruna na da almajirai mana. Jahili mai kuɗi wawa ne, wallahi bai iya magana ba. Kannan shi zai zo ce an yi min aihuwa, to an kai mi sai kaka ni na sa mata ciki. Alhaji ba bai ce kai ka sa mata ciki ba. Allah ka tausaya mu da malam. Qaulun ma'rufun ha, magana mai kyau, wal kalimatu tayyiba. Yanzu wanda yayi karatu zai iya makanansa bakan magana haka? Ko miskini ya taso daga ƙauye ya zo ya ce shinkafa yake so, sai ka diba ka ce duk kare na mutane, ni kadai zaka zo. Kaga mai addini zai gode ma Allah, zamna ka sha ruwa dan huta. Allah sarki, sai ka tuna dibo wanga fa ya girme ka, ya fara neman halal fiye da kai, amma Allah ya baka, ka ɗauko ka bashi. To shi wanga annabi ya ce ɓanna kawai cikin dukiyar, ɓanna ke birge sa. Duk inda ake sabon Allah nan kai. Akwai wanda bai iya sadaka da 20, amma in ya zo wurin wa kiɗe-kiɗe, kuna ganin cikin TikTok mana, mai waƙa kawai da ya kira suna sai a hidda poshen. Jama'a da yawa da ke badawa gaban shedan gida hukuka suke. Eh, sai sun yi nadama. Haka kawai shi 100 ta je a banza. A zo gida shedan ya ce to shikenan, ba ka samu suna ba, sunan banza. Yanzu akwai masu kuɗin da in ka zo tsakaninka da su da Allah ka roƙe su jikka 10, sai an yi ma bakan magana. To amma in mai ganga ya zo, zaki ɗan kura, zaki ɗan maye, kama kunnan mayu, sai an zage su fa. Eh, a dole a ba da, dole. Eh, in baka ba da ba, shedan ke ci ana ta kallon ka, ana ta kallon ka, ana ta kallon ka. Dama abokan shedan ne ce to bar da in ba da. Hiddo palakman kin, hiddo sabi, cire palakman a gane akwai su, sai ai ta badawa. Allah ka tausaya muna. Dan wuta kenan.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Allahu akbar.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce masu almubazzaranci, malumai sun ce tabziruha Ba wai da miliyan ba, dala guda, kamar mai shan sigari misali, to mai tabziri ne. Eh, ka ɗauki miliyar ka sa aikin Allah, ba ka yi almubazzaranci ba. Ka ɗauki dala guda ka sa loto, kai mai tabziri ne. Allah ya ce masu ɓanna, masu sa dukiya inda na hana, abokan shaiɗan ne, ‘yan uwan shaiɗan ne, in ji Allah. Masu ciran loto, wai har mai tenue, tenue na ƙasa, kai da ya kamata ka zan example, ka zo wai saman moton ka kana tsaye wai neman haram, neman arha, neman rahusa, neman banza. Wani da bac fa, ashe bac kin ga bata unhwane ka ba, inda ma baka samu ba. Duk da wayonka cikin caca ka taɓa ganin ai kuɗi ne, shi bature mahaukaci ne. Kuɗin ku ne yake rarraba muku fa, shi riba shi ta hita ku yawa. Wanga ya sa jika 10, wanga ya sa 30, wanga ya sa 40, wanga ya sa miliyon, sai ya dibi wawani guda biyar ya ɗan basu, ya ba guda lo babba ce kai, wani shi ya bugo 10 miliyon. Sauran su yi nadama kaɗan, ni ne 14 kin nan ita kaɗai ce, ita kaɗai ta hana ni, har gobe zan gyara. 14 ya kada ni. Gobe sai ya sa 15 kuma ya faɗi. Kai loto. Allah ya tausaya muna.
أن كان ذا مال وبنين.
Na'am.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Su Mugira kenan. Masu kuɗi kahirai, in annabi na yi musu wa'azi, Allah ce wai dan suna da kuɗi da jaka waɗanga duk tatsuniya ce ta mutanen farko, an taɓa mutuwa a tashi ne? Kai ku sha hurar ku ku tashi. Dan ga yara in kuna saura sai su hana muku cin komi, komi a ce haram, komi wa ya taɓa gani ya zo. Annabi ya yi hankuri ya yi wa'azi. Ka san kuɗi ga talaka wauta. Wauta. Za mu ji wautar da Karuna ya yi. Na hudun na ƙarshe cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne talaka fa, amma niyya ce mummuna gare shi, mugun talaka. Yana nan laɓa fa. In ya ga an yi orkes ya ce orkes kin ga ba a yi tsari ba, inda akwai kuɗi da salon ma ya kamata a kawo musu. Mugun talaka. To su da mai orkes duka zunubi ɗai. In ya je otal gidan ya ce otal kin ga babu kilim, subhanallah, ka Allah ya nuna min ni irin otal na madibi ma zan yi, ni na zamani, piscine ma kawai tsirara za a yi yawo. Yana nan laɓe fa, talaka ne. Shishan ma da ake sha yana ga ba irin na manya ne ba, shi talaka ne fa. Hasashe ne yake saboda niyyar shi ba ta da kyau. Ko kun san mummunan niyya na iya sa Allah ya azabtar da mutum?
Na'am.
Ba ku ga masu gonar da Allah ya bamu labari, babansu ne salihi wa alhazzai. Wallahi sai kun yi hattara. Wallahi ba wai alhazzai kaɗai ba, duk magidanta ku san da akwai makiya cikin ɗiyanku naku. Allah ya gani cikin Kur'ani.
Na'am.
Cikin ɗiyanka kana iya, duk ɗan da ka ga alkhairi da kai sai kaga ya canza huska, to wallahi kai hattara da shi. Kana iya gani alama mana, ai uba uba ne mana, yana da hankali mana. Wani da ya ga uban shi na mu'amala da mutane sai kaga yana ta kumbura huska, kamar yana hayya hayya mutu. Ku bari ya mutu. Kai magadi yalla kan ya mutu ma babu ko dala, mugu. Sai ya ga ka ana ta ɓata kuɗi wallahi, kullum sai a zo a yi ta bara. Kai tahi babu, babu babana ya yi kwana. Kuma bai yi kwana ba. To haka sun kai babansu in an samu abun damana sai ya kira makwabta, ashe ɗiyan abun ya dame su. To uba ne wanda ya hi ƙarhi ɗiyan shi. Ya ci gaba da alkhairi, sai bayan mutuwa ɗiyan sun ka ce to ku zo, tsakiyar dare sun ka tashi wai réunion kus kus kus. Allah da komi ya sani. Suna cikin réunion Allah ya ce ma huta. Bismillah. Daidai gonarsu duka a ɓata ta kawai gobara malam. Suna can suna shawarar guni mummunan niyya, ba dai saboda gonar ce ba, to kuma ba ku ci.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Na'am.
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Na'am.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Masu cewa sako shi yau almajiri ko guda
وغدوا على حرد قادرين.
Allahu
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Ba su ɓace ba, ita ce.
بل نحن محرومون.
Allahu akbar.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Amma sun tuba sun koma.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Na'am. Kun ga ko kana iya kwana da mummunan niyya ka iske kanka cikin kabari. Ina ruwan Allah, saboda mummunan niyya sai Allah ya kashe ka. Kowa ya kwanda niyya mai kyau fa. Tun ba mu samu ba sa niyya ga ka ce ha in samu ni zan nuna musu na iya goni, to sai niyyan nan ta sa Allah ya hana ka.
Allahu akbar.
Sa niyya mai kyau, in na samu zan yi kaza, in na tana yiwa ko ba da gaske kake ba Allah ya canza ma niyya. Shawara sun kai kawai an ka ce to shikenan, wai tashin ma sun ka ce ku tashi a hankali wa ga ka tashi ka bugi wani kwaramniya talaka su ji motsin kwanoni. Yi sannu sannu kamar barayi, lop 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 lop, asuba ta yi. An ka kama hanyar gurin ga gonar duk ta ƙone. Sun ka ce kai mun ɓacewa, mun yi ɓatan kai. Wani ya ce wallahi ba ku ɓace ba, ita ce. Ya ce ba tun jiya ina ta ce muku ku yi hattarawa, ku yi hattarawa, ku yi hattara, to ga irinta. Ce to Allah wallahi mun zalunci kanmu. Ai su sun ga wa'azi ko? A sun ga wa'azi. Yanzu in sun ƙara samun amfanin gona za su ce talaka ya shiga ko rashi za su yi. Ashe so da dama Allah na yi muna rahama saboda sadakar da muke yi. 20 da zaka ba wani ya ta jin daɗi sai Allah ya kauce ma bala'i dubu. To amma ɗan adam guni, malam guni gare shi, in ya mutu a lalabi aljihu a ga wani dunkule nan a ga wani nan. Na taɓa gaya muku wanda da bashi ya mutu, bashin operation ya sa dangi sun kai ta bara. Da za a sashi sal na block operation kuɗi ya ba wata likita wai a magatta bari su sani ya mutu kuma. Ya mutu an ka ba dangi, dangi ya ce yanzu yana da irin wanga kuɗi ya sani bara cikin dangi. Kai wani rowa shi ta yi yawa wallahi. Lahiyar kanshi ce fa, shi ya hito daga ƙauye. Kun san ƙauyuka sun yi mu kuɗi fa, amma ba duka ba hoto gan mu ce mu kalle su sauran ba duka ba. Da kuɗin su za su zo dole kai za ka yi musu. Su wai ba su saba cin kuɗin su ba. In layya ta zo ga dabbobi na wai ba iya layya. Mai ɗan imani zai ce to a ɗauko ɗan akuya. Wani irin rayuwa ce wagga. To ku gyara jama'a, mu duka mu gyara. Karuna, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ya ba shi irin wannan dukiya taskoci masu yawa. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, yayin da mutanensa na kusa da shi suna jan shi su maido shi a hanya nagartacciya, sun ka ce ka bar fariya, ka bar jiji da kai, ka bar nuna isa, ka bar nuna cewa kahi waɗannan mutane. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah baya son masu fariya. Jama'a, da yawan mu in mun samu kuɗi mun san juna ko ba haka ba, sai ka ga mutum ya canza kaf. Wani wallahi ya buɗe baki ma ya gaida ka bai iya. Malam, ku je duk minister da kun ka sani, duk office office, ban gidda ɗai ba, in ka ga wanda da in kai sallama zai saka wuska, to mai addinin ne. Baka isa su kalle ka ba sam. Assalamu alaikum. Kai, shi yana can cikin harkokin shi. In ka je hospital za ka ga ragaita malam da yan buluzan suna laƙe da matayensu ɗan ma wai sai sa diyana kai ko kallo mai addini kawai zama ba lahiya ce kai da Allah bar shi dan Allah, irin waɗanda ba su ke kashe mutane kullum, shi bai san inda an ka rubuta ne, in ya sani zai tambaya ku. Ka zo kwamseriya, ɗana ina ake kati, wai kowa bai amsa.
Kai, tashi nan, wa ce ka zamna? A'a, wa ce ya zamna? To kujera ya gani ya zamna. Alhaji, assalamu alaikum, bai amsa hannu. Wa alaikum salam. Aha. Aha. Oh, ni ne makwabcin, to sai kaka. Allahu akbar. Kai, Niger akwai mamaki malam. Kai, wani sallah ma bai bari kafarka ta taba tashi. Eh, kana kawo ya shanye kai awwa. Wani ma sai ya harare ka. Yau ana sallamewa zai yi alartanka. Allah ka tausaya mana. Subhanallah. Allah baya son masu fariya. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu labari irin wa'azin da an kai makaru sun ka ce masa:
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Allahu akbar.
ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Jama'a, ashe kowa Allah ya bashi abun da zai iya samun aljanna da shi. Wabtaghi, ka nema, fi ma ataka Allah, cikin abun da Allah ya baka, ka nemi daral akhirah, gidan lahira. In ilimi Allah ya baka, nemi lahira da ilimi. In ƙarhi Allah ya baka, nemi lahira da ƙarhin. In dukiya Allah ya baka, nemi lahira da ita. Allah ta'ala ya ce, sun ka ce masa: wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Gakka mance rabonka na duniya, kana iya gine gine, kana iya arme, kana iya duk abu na halal Allah ya halatta ma. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Addini bai kuntata muna rayuwa fa, ya ce kawai baka iya komi sai abunda addini ya shari'anta, ya ce wanga kadai masallaci ko ka kana iya gini, gini mai kyau, kana iya arme, kana iya sa tuwa mai kyau, jikinka ka bashi abinci mai lahiya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Ba wanda Allah bai kyautata ma ba. So ka kyautata irin kyautata wanda Allah ya yi ma, ko da baka kai haka ba, to ka yi ƙoƙarin iyaka ƙoƙari gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabgil fasada fil ardi, gadda ka rinka ɓanna a doron ƙasa, kana neman haddasa ɓanna, to inda ka shiga ɓanna kawai za a samu. Allah ya ce gadda kai haka.
Allahu akbar.
Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabannata. Kun gana daga cikin banna yin koko wannan da wasannin na wanda ba mu gajiya. Kuma insha Allah, ai abun da ba a samun duka ba a barin duka mana ko? In an ɗan rage ba mun samu ci gaba ba. Ba mu gajiya da kira zuwa ga waɗannan manyanmu don mun san su ma suna son lahira. Kokowa tana ɓata ma'ana al'adun mutane, tana kawo ɓanna da ƙabilanci, tana kawo rishin dukiya, tana tauye tattalin arzikin al'umma. Kokowa ba ta da alkhairi, balle irin wagga da ake a Niger. Allah ya nuna mu da radda an ka hiddo décret an ka ce babu kokowa. Ku ce amin jama'a. Allah ya sa shugaban ƙasa ya karɓi wanga sako. Ya rabbal alamin. Allah ya sa a toshe 1xBet gaba ɗaya cikin Nijar. Da loto kakaf a toshe su. Wallahi in sun yi haka dan Allah ko kuɗi budget mu sai kuɗi sun ƙaru wanda gwamnati ma za ta yi mamaki. Alkawali ne na Allah. Caca na sa mu samu albarka ne? Matasa na ta lalacewa, kowa ya zan ɗan damfara. Ɗan élève, ɗan troisième ya zo nita ya ce 1xBet. Tun bai kai directeur ba ɓarawo ne. To kun san da an bashi poste mun mutu mun lalace. Allah ya nuna muna duk yana cikin fasadi. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ku bar ɓanna a doron ƙasa bayan an gyara ƙasar. Gyara ƙasa shine bayan wa'azi ya bayyana. Festival festival kin nan, wani Miss Miss, gasar kyau, duk a bar shi. Kamar musulunci bai takura mu mutane ba.
Yanzu ministère na iya kiran mutane culture, sport, sai a kira malumai. To ya ne tsari za mu yi wanda matasa za su taru a ɗan yi masha Allah aika wanda bai saba ma addini? Sai ku ga malumai sun ba ku tsari, ana iya zama kaza a ɗan sha kuma ba a saba ma Allah ba. Ba dole ba. Journée culturelle kin nan da ake ta yi cikin lakwal, malam, sharri ne mai girma. Armen ƙarya cikin lakwal fa, kana gida ɗiyarka wani ƙato ya arme ta, ana défilé da ita. To waɗannan abubuwa duka fasadi ne. Allah baya son ɓanna, Allah ya tausaya muna.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labari.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Na'am.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Allahu akbar.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Ga amsar da Ƙaruna ya bada, wagga amsa ni dai na sha jinta, kuma kun sha jinta. Allah gai ya sa mu rinka bada irin wannan amsa. Wa'azi an kai mai, ka bar fariya, ka bar jiji da kai, dan kaga ka samu kuɗi, sada zumuntar ka fa, girmama talaka wannan dangi. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Non, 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 c'est mon savoir, non, c'est oh. Ba ku taba jin haka ba? Ce a mu ba mu yi kwana ba, ku tai ku da kun kai kwana, mu gidanmu duk ma'ilmanta ne, premier premier tun daga kakanmu. Ah, mu ma mu babu chômeur cikin gidanmu. Gida ku zo ku tara jama'a duk su ragaice, ku zo ku ta yi wai wai a taimaka. No, vous êtes foutus. Ra'ayin Ƙaruna ne. Kun ga bambanci, Ƙaruna kahiri ne. Musulmi bai dace ba ya yi irin wannan magana. Jama'a, wallahi ilimi bai ba mutum. Dubara ba ta sa ka samu, Allah kaɗai ke badawa. Shi amsar da ya bada, wallahi watakila malami ya zo yake ba labari shekaru can baya, ya suna saman moto da wani yaro, police ya tsaida su contrôle, to akwai ɗan défaut. Malami ya ce dan Allah, to ashe dan Allah na duk ya ɓata haraka. Sai malam ya ce yaron da ke bayan shi tare da shi, shi ya ce chef, saboda alfarma aikinka, ya ce ma to kaga wanda ya iya magana. Ah, wanga so nawa ake gayin shi Niger? Wani zai ce maka j'ai marché daga ƙauyen mu zuwa lakol 7 kilo, 7 kilo, j'ai marché kilo 7 matin et soir. Mun yi wahala ne mun ka samu wannan aiki. Allahu akbar. Wallahi akwai waɗanda sun yi shi ilimi kuma ba su samu aiki ba. Yanzu wani shi master ma ta hita ran shi, ya yi ta kallonta, ya yi ta kallo, ya yi déposé, yanzu ganinta ma bai birge shi wallahi. Kai baka da master kuma ka samu aikin da shi bai samu ba. Karuna amsa kawai da ya ba, ce dubaran mu ce, iyawa, Allah ma ya san mu masu kuɗi ne, dole ne an ka ba mu. Allahu akbar. Kuma su masu kuɗi jahilai suna ga wanda ya samu duniya to zai samu lahira, haka suke gaya musu sahabbai. Akwai wanda sahabi ya zo karɓar bashin shi ne, ya ce ba mu biya ba, annabin nan ya nuna muku wai akwai wani gida lahira, je in mun haɗu zan baka kuɗi. Wallahi haka ya gaya mu.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Sun ka ce masa sahabbai, kun ga mun hi ku kuɗi, mun hi ku ɗiya, to lahira ba a azabtar da mu. Tunanin su kenan. Allahu akbar. Masalul duniya masalul akhira, su haka suke tunani. Ashe abun ba haka ne ba. Khafidatur rafi'a, waɗansu nan kaskantattu ake kallon su, in sun yi sallama ba amsa, sai kiyama surprise malam, sai a gansu sama. Ha, ina masu costume kin nan? Kai malam, kunji ya kai étage, riba ta janye ciki. Allahu akbar. Riba ta ja ciki, yana can gurfani. DG ne na bank, grand DG. Bonsoir, ça va? Ka zo, bienvenue. Ka ga musibar, a bashi takobi a ce guerre entre toi et Allah. Kuma bai iyawa, wallahi bai iyawa. Yanzu mai aiki banka in ya ga wani miskini mai dan sai da Lipton halal, sai ya ga ya hishi. Wallahi mai Lipton ya hishi a zahiri a nan duniya, sai in dai mai Lipton shi ba mai karambani ne. Eh, kun gane ko? Dan karambanin mutane ke da yawa.
Cikin komi sai an yi ɗan fraud. Allah ka tausaya muna. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce awalam ya alam, shin bai sani ba, anna Allah kad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktsaru amwala. Allah ta'ala ya ce shin Karuna bai da labari mun halakar da yawa gabaninsa wanda sun yi shi karhi, wa aksaru jama'a, wanda sun yi shi dukiyar da yake fariya da ita, ko baba da baban shi. Kun ga na Ƙaruna Allah ya bamu labar, to Allah ya nuna akwai wanda ya ɗara Ƙaruna can ba shi bai ma san ko Ƙaruna da kuɗi ba, kuma Allah ya halakar da su. Kenan muna da iko shi ma in bai yi a hankali ba za mu darkake shi. Sai kun mako na gaba mu je inda ƙarshen Ƙaruna ya je. Nan ma kuna ga waɗansu sun kai aƙiba. Akwai wani da ya ce min ma'aikatarsu wani tsoho in ya zo kullum kuka yake, sai ya ce ma yara na yi kwarmato na hidda mutane da yawa aiki. Shi ne yake tuna tun bai je lahira ba. Kun san cikin service akwai 'yan kuskus ta suna da yawa Nijar fa. Walla balle in kana da addini sai ka gama da azka. Chef, wallahi chef kin nan ya fara abubuwa fa, wallahi to a doka mai mataki. Tafi yalla ye me kake ɗaukar kanka? Yan musulma ka aza ka yi kowa imani ne. Shi bai waɗi ba, bai waɗi ba, aiki ne ke gwada muku. Eh, in kuma kun iya ku bi mana. Allah ka tausaya muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.